Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kotun kolin ƙasar nan ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC da ta maye gurbin sunan Malam Ibrahim Shekarau da na Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NNPP a matsayin sanatan mazaɓar Kano ta Tsakiya. A hukuncin da mai shari'a Justice Uwani Abba Aji ta yanke a ranar Juma'an nan, kotun ta amince da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a baya, inda ta umarci INEC ɗin ta amince da Rufa'i Sani Hanga a matsayin ɗan takarar jam'iyyar NNPP na mazaɓar a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. Ita dai INEC ta ayyana Shekarau a matsayin wanda ya ci zaɓen, kasancewar ta ƙi yarda da janye sunansa da ya yi a matsayin ɗan takarar NNPP tun da fari, bayan da hukumar ta ce lokacin sauya ɗan takara ya wuce. Jam'iyyar NNPP ta maye gurbin Shekarau a matsayin ɗan takarar bayan da tsohon gwamnan Kanan ya fice daga jam'iyyar ya koma PDP. To nan ma babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC da ta bayar da damar yin amfani da katin zaɓen wucin gadi a zaɓen ranar 18 ga watan Maris na gwamnoni da 'yan majalisun jihohi. Alkali Obiora Egwuatu shi ne ya bayar da wannan umarni a sa'ilin da yake yanke hukunci kan karar da wasu fusatattun 'yan Najeriya suka shigar ta neman a yi amfani da katin zaɓen wucin gadi a babban zaɓen a maimakon na dindindin. Alkali Egwuatu ya ce an bayar da umarnin ne kasancewar masu shigar da karar suna cikin kundin bayanan hukumar ta INEC. Sai dai alkalin ya ce bai amsa buƙatar su ta uku ba da ke neman a baiwa kowane ɗan ƙasa da ke da katin zaɓen wucin gadi damar kaɗa ƙuri'a. Da yake magana da 'yan jarida, lauyan masu ƙarar Mr. Victor Opatola ya ce hukuncin nasara ce ga dukkanin 'yan Najeriya da suka sha wahalar yin rajista amma suka rasa samun katin zaɓensu na dindindin kafin lokacin zaɓen. To dangane da wannan batu, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta ce tana shirye-shiryen ɗaukaka ƙara akan hukuncin kotu wanda ya baiwa waɗanda suka shigar da ƙara damar yin zaɓe da katin zaɓe na wucin gadi. A wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, INEC ta ce an kai mata hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke, wanda ya baiwa waɗanda suka shigar da ƙarar damar yin amfani da katin zaɓensu na wucin gadi wajen kaɗa ƙuri'a. Bayanin ya ƙara da cewa hukumar na duba matakan da suka kamata wajen ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar wannan hukunci. A ranar Alhamis ne mai shari'a Obiora Egwuatu ya baiwa masu shigar da ƙarar gaskiya, inda ya ce suna da 'yancin yin amfani da katunansu na wucin gadi domin kaɗa ƙuri'a. Mai shari'ar ya ce kotu ta yanke hukuncin ne bisa dogaro da cewa hukumar zaɓen na da bayanan mutanen, kasancewar sun riga sun yi rajistar katin zaɓen. Ita dai INEC ta ce babu wanda zai kaɗa ƙuri'a har sai ya gabatar da katin zaɓensa na dindindin, tare da sharaɗin cewa an iya tantance shi ta hanyar na'ura. To daga batun zaɓe sai na tsaro, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da kisan fararen hula aƙalla 37 a wani harin kwanton ɓauna a ƙauyen Magdolo cikin ƙaramar hukumar Ngala ta jihar Borno. Rahotanni sun ce gwamman mutane ne waɗanda akasarinsu manoma da masunta aka harbe a harin da ake zargin mayaƙan ISWAP da kaiwa. Harin ya faru ne a garin Dikwa, wanda ke kusa da garuruwan da 'yan tada ƙayar baya na Boko Haram ke da ƙarfi. Mutane da dama ne suka jikkata a harin, a yayin da wasu da yawa suka ɓata. An kashe manoma ne, wato manoman ne a ranar Laraba sa'ilin da suka je daji neman itace. Majiyoyin tsaro sun ce gwamman mayaƙan na ISWAP sun yi wa garin diran mikiya a kan babura, inda bayan isarsu suka fara harbin kan mai uwa da wabi. Mutum tara ne suka samu damar tserewa. A cikin wata sanarwa da ofishin coordinator ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya Mr. Matthias Schmale ya fitar, ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan da suka rasa 'yan uwansu. Ya ce akasarin waɗanda lamarin ya ritsa da su masunta ne da manoma waɗanda ke neman samun abin da za su dogaro da kansu. Mr. Schmale ya yi kira ga hukumomin jihar da su gaggauta gudanar da bincike a kan lamarin da nufin hukunta waɗanda aka samu da laifi.
A nan ma 'yan sanda sun ce akalla mutane 25 ne aka kashe a wani hari da masu ikirarin jihadi suka kai a jihar Borno da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. An kai harin ne a garin Dikwa wanda ke kusa da garuruwan da 'yan tada kayar baya na Boko Haram ke da ƙarfi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tun a shekarar 2009 hare-haren ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ya kashe mutane sama da 350,000 tare da ɗaiɗaita miliyoyi. Shalkwatar tsaron ƙasar nan ta ce 'yan tada ƙayar baya su 1,332, ciki har da iyalansu ne suka miƙa wuya ga dakarun Operation Haɗin Kai a faɗin yankin arewa maso gabashin ƙasar nan cikin makonni 2 da suka gabata. Daraktan harkokin yaɗa labaran tsaro Manjo Janar Musa Ɗanmadami shine ya bayyana haka, inda ya ce 'yan ta'adda ko 'yan tada ƙayar bayan da suka miƙa wuya sun ƙunshi magidanta 222 da mata 411 sai ƙananan yara 699. Shalkwatar tsaron ta ce tana ci gaba da tantance ɗaruruwan 'yan tada ƙayar bayan da suka miƙa wuya a tsawon makonni biyun da suka gabata kafin ɗaukar mataki na gaba a kansu, a cewar Manjo Janar Musa Ɗanmadami. Daraktan yaɗa labaran tsaron ya kuma ce dakarun sojin ƙasar nan sun kashe waɗanda ya kira da 'yan ta'adda su takwas, sun kuma kama mutanen da ake zargi masu kai musu kayan buƙatun rayuwa ne su 35 a daidai lokacin da suka kuɓutar da fararen hula 19. A yayin taronta na manema labarai na a duk makonni 2, shalkwatar tsaron Najeriya a ranar Alhamis ɗin nan ta kuma ce dakarun ƙasar nan sun karɓo makamai daga 'yan tada ƙayar bayan, ciki har da bindigogi ƙirar AK-47 guda 14 da harsashen AK-47 ɗin da bindigar toka guda biyu da ƙaramin mashin gan guda da ɗaruruwan albarusan bindigogin mashin gan da kuma gurneti 36. Rahotanni daga jihar Bauchi na cewa wata gobara da ta tashi a kasuwar 'yan katako da ke Muda Lawal ta ƙone shaguna da dama. Lamarin dai ya afku ne da yammacin ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na magariba. Jami'an hukumar kwana-kwana a jihar sun ce a halin da ake ciki suna ƙoƙarin kashe wutar, sai dai kawo sanda aka aika haɗa wannan rahoto ba a san adadin shagunan da suka ƙone ba. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce dakarunta na haɗin gwiwa na wato dakarunta a haɗin gwiwa sauran jami'an tsaro da ke aiki a Niger Delta sun lalata haramtattun matatun mai 74 tare da kama mutane 71 masu satar man cikin mako guda da ya gabata, wato cikin makonni 2 da suka gabata. Daraktan yaɗa labaran rundunar tsaron Manjo Janar Musa Ɗanmadami ya ce sojojin sun kuma taimaka wajen kare Najeriya daga tafka asarar ɗanyen mai da aka kiyasta cewa ya kai na sama da naira miliyan 173 cikin tsokin lokacin. Ya bayyana haka ne a taron manema labarai da aka yi har sau biyu duk, wato ake yi sau biyu duk mako game da ayyukan sojoji a yaƙin da suke yi da na murƙushe ayyukan ta'addanci a yankuna shida na ƙasar nan. Manjo Janar Ɗanmadami ya ƙara da cewa sojojin sun gano lita 209,000 ta ɗanyen mai da makamai 27 da albarusai 468 da jiragen ruwa biyu da motoci takwas sai babura huɗu, sa'an nan an lalata tankunan ajiyar mai guda 341 sai kuma kwale-kwale guda 31. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya yi kira ga jama'a da su kai ɗaukin jini a yayin da jami'an lafiya ke ƙoƙarin kula da waɗanda suka jikkata sanadiyar haɗarin jirgin ƙasa da ya auku a ranar Alhamis. A cikin sakonnin da ya wallafa a shafinsa na Twitter game da haɗarin, Mr. Sanwo-Olu ya ce har yanzu wasu da lamarin ya shafa suna cikin wani yanayi. Ya ce motar bas ɗin na ɗauke da ma'aikata 85 ne a sa'ilin da ta yi taho-mu-gama da jirgin ƙasa a Ikeja. Gwamnan ya tabbatar da mutuwar mutane shida, inda ya ce wasu 29 kuma rai na hannun Allah, wasu 42 kuma sun ɗan jikkata, sai ƙarin wasu takwas da suka kurkuje. A cewarsa direban motar bas ɗin ya shiga hannun jami'an tsaro suna gudanar da bincike a kansa.
Ya yaba ma'aikatan agaji da sauran waɗanda suka sanya hannu a aikin agajin da kuma ma'aikata da ɗaliban asibitin koyarwa na Jami'ar Lagos inda ake kula da waɗanda suka samu rauni. Sanata Orji Uzor Kalu ya ce an sace masa wayarsa ta hannu a sa'ilin taron mika takardun shaidar cin zaɓe ga zababben 'yan majalisar dokoki ta tarayya. Orji Kalu, wanda shine tsohon gwamnan jihar Abia, ya sanar da haka ne tare da jan hankalin mutane cewa su yi hattara da duk wanda zai yi magana da su ta lambobin wayarsa. Ya ce an sace wayata mai ɗauke da lambobina na MTN da Glo a lokacin taron mika takardar shaidar cin zaɓe wanda ya gudana a cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa da ke Abuja. Na sanar da kamfanonin sadarwa, amma duk wanda ke da bayanin da zai taimaka muna buƙata, a cewarsa, in ji shi kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook. Uzor Kalu ya lashe zaɓen sanatan Abia ta Arewa da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. A ranar Talata 7 ga watan Fabrairu hukumar zaɓe ta ƙasa ta miƙa wa 'yan majalisar da suka ci zaɓen takardar shaidar yin nasara a zaɓen. To anan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa Najeriya na gudanar da bincike akan zargin cin zarafin fasinjoji a jirgin saman Lufthansa. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To ma da labarkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA ta fara gudanar da bincike akan zargin cin zarafin fasinjojin jirgin sama su 200 da suka nufo Najeriya a jiragen sama na Lufthansa na ƙasar Jamus. Kafofin yaɗa labarai sun ce jirgin ya yi barazanar kiran 'yan sanda a ranar Juma'a da ta gabata bayan da fasinjojin da jirgin ya ɗauka suka buƙaci da a samar musu da wurin zama bayan jinkirta tashin su. Rahotanni sun bayyana cewa jirgin da ya fito daga Frankfurt na ƙasar Jamus zuwa Lagos da aka tsara zai sauka a filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad, sai da ya yada zango a Kwatano a ƙasar a jamhuriyar Benin da Malabo a jamhuriyar Equatorial Guinea. Kamfanin na Lufthansa ya nemi afuwar jinkirin da jirgin ya samu a wata wasiƙa da ya aike wa fasinjojin a ranar Juma'a da ta gabata. Fasinjojin dai sun yi zargin cewa ba a rufe filin jirgin sama na Lagos ba, saɓanin ikirarin da matukin jirgin na Lufthansa ya yi. Sam Adurogboye, jami'in hulɗa da jama'a na NCAA, a ranar Alhamis ya ce hukumar ta fara gudanar da bincike a kan lamarin bayan samun koke-koke daga fasinjoji, inda kafar yaɗa labarai ta BBC ta tuntuɓi kamfanin jirgin saman domin jin ƙarin bayani, amma har yanzu ba a samu bayani daga kamfanin ba. Ministan kasuwanci na ƙasar Kenya Moses Kuria ya ce ƙarancin dala da ƙasar ke fuskanta ya fi ƙarfin gwamnati. Mr. Kuria ya shaidawa 'yan majalisar cewa ƙarancin dalar ya shafi duniya, amma ya ɗora alhakin hakan ne a kan ƙasar kan shigo da kayayyakin da ake iya sarrafa su a cikin gida. Ba za ku riƙa kukan cewa muna da matsalar ƙarancin dala ba, sa'an nan kuma kuna shigo da kaya daga waje, a cewarsa. Ya yi kira a ƙara ƙarfafa gwiwar masana'antun cikin gida da kuma kare su daga ƙasashen ƙetare.
Wato a kare su daga na ƙasashen ƙetare. Babban bankin ƙasar Kenya CBK ya umarci bankuna da su takaita dalar da za su bai wa mutane sakamakon karancinta, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka ruwaito. Masu sharhi sun zargi CBK da haddasa rikicin dala, suna masu cewa mai kula da tsarin ya bullo da tsauraran dokoki a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe ta bankuna. Sai dai bankin ya tabbatar da cewa Kenya na da isassun kuɗaɗen waje domin biyan bukatunta. To daga fannin labaran ƙetare kuma, wata babbar kotu a Ghana ta yanke wa wasu mutane uku ɗaurin shekaru 73 a gidan yari saboda yi wa wasu 'yan mata guda huɗu 'yan asalin Birtaniya fyaɗe. An kuma samu mutanen uku da laifin yi wa yaran fashi a sa'ilin da suke wata ziyara a ƙasar Ghana. Mutanen da suka hada da 'yan Najeriya biyu da wani ɗan Ghana sun amsa laifin zargin da ake yi musu, wanda ciki har da mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Alƙalin babbar kotun da ke birnin Accra ya yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 24 saboda laifin fashi da makami da kuma shekaru 24 saboda aikata fyaɗe, sai kuma ƙarin wasu shekaru 25 a kurkuku saboda mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Mutanen da za su yi zaman hukuncin ne wato mutanen za su yi zaman hukuncin ne a lokaci guda, wanda ke nufin za su yi zaman shekaru 25. Shari'ar da an gudanar da ita ne a cikin sirri domin gudun bayyana yaran da aka yi wa fyaɗen. Wani ɗan bindiga ya kashe mutane bakwai tare da raunata wasu da dama a harin da ya kai kan taron Kiristocin ɗariƙar Jehovah Witness a birnin Hamburg na ƙasar Jamus. 'Yan sanda sun ce mutumin ya yi gaban kansa ne a harin da ya kai a ranar Alhamis, kuma ana kyautata zaton shi ma ya mutu. An kuma ce har yanzu babu takamaiman bayani akan makasudin kai harin. Mujallar Der Spiegel ta ruwaito cewar maharin ya kasance ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar addinin a baya. Yanzu haka dai ana ci gaba da bincike a wurin da lamarin ya faru, sai dai ba a tantance waɗanda lamarin ya ratsa da su ba. 'Yan sanda sun ce an tsinci gawar wani mutum a wurin wanda suke kyautata zaton na maharan ne. To daga fagen wasanni kuma, Juventus ta yi wasa ba tare da ɗan wasan tsakiyar ta Paul Pogba ba a nasarar da ta samu a kan Freiburg a zagayen ƙungiyoyi 16 na gasar Europa a daren Alhamis. Wata majiya daga ƙungiyar ta ce an yanke shawarar yin wannan wasa ne ba tare da Pogba ba saboda dalilai na rashin da'a. Ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa dai bai buga kusan dukkanin wasannin wannan kaka ba saboda raunin da yake jinya, kuma ba a sanya shi a cikin jerin 'yan wasan da suka fafata a daren Alhamis ba. Majiyar ta ce kociyan Juventus Massimiliano Allegri ya ɗauki wannan mataki ne sakamakon makara da ɗan wasan mai shekaru 29 ya yi na zuwa wani taron da tawagar ta yi a yammacin ranar Laraba. A makon da ya gabata ne Pogba ya buga Juventus wasan farko tun bayan da ya yi mata kome daga Manchester United a kakar da ta gabata, kuma ya shigo ne bayan hutun rabin lokaci a wasan da suka yi nasara a kan Torino a ranar Lahadi. Real Madrid na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan Manchester City kuma ɗan asalin Norway Erling Haaland mai shekaru 22 a wani ɓangare na shirin ɗauko matasa da ke tashe a ƙungiyarta, kamar yadda take harin ɗan wasan Borussia Dortmund Jude Bellingham ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 19, a cewar jaridar Independent. Ɗan wasan Manchester United kuma mai tsaron baya a Ingila Harry Maguire mai shekaru 30 ya kasance wanda Paris Saint-Germain ke kwaɗayi a kan fam miliyan 50, in ji jaridar Sun. Mutumin da aka baiwa shugabancin Bayern Munich Uli Hoeness ya ce zai kasance abin bajinta idan ƙungiyar ta Jamus ta ɗauko ɗan wasan Tottenham ɗan asalin ƙasar Ingila Harry Kane mai shekaru 29, kuma lokacin da ƙungiyar za ta kashe Euro miliyan 100 a kan ɗan wasan ya tunkaro, in ji jaridar Sky Sports ta ƙasar Jamus. Manchester United ta sanya sunan ɗan wasan Chelsea da Ingila Mason Mount mai shekaru 24 a cikin jerin 'yan wasan da take hari a wannan kaka, in ji jaridar Guardian. Mauricio Pochettino ya shaida wa Tottenham cewa ya matsi ya koma Wato ya matsi ya koma domin ya maye gurbin Antonio Conte a matsayin koci, sai dai mutumin mai shekaru 51 ɗan asalin ƙasar Argentina na da zaɓin wata ƙungiya a wajen Ingila, in ji jaridar Talksport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.